وارزقنا العفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا المسلمين. Ina jin yau muna 23 ne ga watan uku miladiya shekara 2023, wanda ya yi da 1 ga watan Ramadan, hijirar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1424, haka ne ko?
Haka ne.
Da farko muna godiya ma Allah da ya kawo mu wannan wata cikin rayayyu, kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya ma Allah godiya da ba ta da iyaka. Kamar yadda aka sani da duk Ramadan in ya zo, mukan gabatar da tafsirin da muke na yamma a daidai wannan lokaci har zuwa nan da lokacin da za a sha ruwa, sai mu dakatar kuma sai bayan sallar ashiyan ko isha'i, sai mu ci gaba da kuma har zuwa lokacin da ya sauka da sai mu rufe. A daga cire kowace rana muka yi tafsiri sau biyu, ɗaya da yamma, na biyu kuma da daddare. To bana ma kuma babu bambanci, haka ɗin ne, sau biyu za mu yi, ɗaya da yamma a daidai wannan lokaci, ɗaya kuma bayan an sha ruwa. Wannan shi ne tsarin. Kamar yadda kuka sani, muka ɗauki ɗan gidajen rediyo wanda ya sauwaka akan ɗan yaɗa waɗanda ba su samu su hau intanet, wanda kamar Facebook ake yaɗawa kai tsaye, kuma ake sakawa a YouTube a shafin. To waɗanda ba sa iya irin hawa wannan shafi na intanet ne za mu ke saye wasu gidajen rediyo don su ma su amfana da abubuwan da ake isarwa. Akwai BRC Bauchi, insha Allah mun saya za su sa tafsirin ƙarfe 9 na safe. Ina ganin kowace rana har zuwa ƙarshen Ramadana, 9 na safe zuwa ƙarfe 10. Sai kuma akwai wasu tashoshi na FM waɗanda su ma mukan yi amfani da su a kowace shekara zuwa ga isar waɗannan mutane. Akwai na Ningi, mun saya, akwai na Alƙaleri, sannan akwai na Jama'are, sannan ina jin akwai na Bununu. Amma na Bununu akwai ba matsala? To wane? A dama su ga na gama na Bununu ma. Wani ne kace an ba su da To a taƙaice dai akwai Bununu a ciki. Ban sani ba na Toro su ma idan mun gama daidaita insha Allah za a saka. Akwai wannan tashar rediyo ta Freedom FM da take Jigawa, su ma mun fara magana da su, in mun daidaita insha Allah za mu je a saka. Akwai Facebook wanda ake tura shi kai tsaye, wato live a kowace rana, insha Allah yanzu ma ga shi yana nan za a fara wasa. A taƙaice dai waɗannan su ne waɗanda muka daidaita da su, da akwai sauran wasu tashoshi waɗanda muka daidaita insha Allah za mu sami ku don watsa waɗannan abubuwa na tafsiri cikin Ramadana. Yana gaba tare da ɓata lokaci ba, ina jin a tafsirin mu na bara mun kwana cikin suratul Anbiya ne ko wani da aya ta nawa ne? Aya ta 6 tana ganin. Bismillah. 96 a suratul Anbiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Suratul Anbiya kace aya ta 90 da nawa? Da shida. Okay. Shikenan, ci gaba.
حتى إذا فتحت يأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Na'am. Ina ga yayi. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Da farko Ya'juj wa Ma'juj suna daga cikin alamu na tashin kiyama. Idan dab da ta tsaya ya tabbata ya kasance, to wannan kabila guda biyu da ake ce musu Ya'juj wa Ma'juj kabila ne, mutane ne 'ya'yan Adam. To suna daga cikin wadda za a jarrabi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su idan tashin kiyama ya zo. Wannan kabila ta Ya'juj wa Ma'juj mabarnata ne, mafi yawancin su kafirai ne. Kamar yadda tashin kiyama ya zo za a jarrabi mutane da wani babban kafiri da ake ce masa Dujjal. Duk jarrabawa ne, Allah yakan jarrabi bayansa ta yadda ya so. Kamar yadda mu ma muka samu jarrabawa a cikin kwanan nan, kuma insha Allah ina ga mun ci jarrabawa, mun ci. Yawwa. Waɗannan mutane Ya'juj wa Majuj, Allah zai jarrabi al'umman manzon Allah da su. Dajjal shi ma za a jarrabi al'umman manzon Allah da shi. Wasu za su ci jarrabawan, wasu za su faɗi. To mu kan ma ba na jin ko ‘ya'yanmu ma za su kai lokacin da wannan jarrabawa za ta zo. Lokacin ƙila jikokinmu masu mutu da za a haifa, tattaɓa kunnenmu masu mutu, domin dab da tashin ƙiyama ne za a jarrabe mutane da su. Maɓarnata ne, idan suka bayyana to an buɗe ƙofar sharri. Dama maza Allah ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nasi. Tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai lokacin da mutane duk sun zama masharranta. Mutanen kirki duk an ɗauki ransu sun tafi, duk sun mutu. Akwai wata iska da za ta zo mai sanyi, ko cikin dutse mutum yake, in dai mumini sai ta ɗauke shi. Sai a bar saura 'yan iska a shararu masharranta su za su rage. Daga nan kuma sai tashin kiyama ta sashi a kansu. Shine Allah yake cewa hatta idza futihat, har lokacin da aka buɗe ƙofa na sharri, ƙofa na ɓarna a ban ƙasa, to lokacin sai Ya'juj wa Majuj su kuma su bayyana. Wahum min kulli hadabin, duk wani lungu, duk wani tudu na kan dutse ko na kwari za su riƙa bullowa da gaggawa su game duniya, su cinye abincin mutane, su shanye ruwan shan mutane, su halaka dabbobin mutane, komai na ɓarna sai sun yi. Jarrabawa ce. Yansilon za su dinga bullowa ta ko'ina kuma da gaggawa, ai musri'ina, suna gaggawa kaman kiyashi yawansu. Allah kaɗai ya san adadin yawansu. Za su game ko'ina a ban ƙasa, duk ruwan da suka samu sai sun shanye, duk ƙasan da suka dirkaka sai sun cinye abincinta. Sai sa a lokacin za a yi yunwa, za a yi rashin ruwan sha.
Da dama idan jarrabawa ta bayyana, in ba mai imani ba to ba zai ci jarrabawan ba, domin za ta kai ma mutane za su kafurce ma Allah, su ce ya za a yi Allah ya turo musu waɗannan maɓarnata a matsayinsu na muminai, sai su ƙi imani da Allah, sai su kafurce. Kaman kai ne yanzu akwai wadda kake goyon bayansa, kake ganin cewa shi ya cancanta ya shugabance ka saboda ɗa'ansa, sai kuma aka samu akasin haka. To kaga in ba imani kake da shi ba, sai ka ce ya Allah zai haka? To Allah yana shawara da kai ne? A fa'alun lima yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne, abin da ya so. Kuma Allah yana da hikima, hikimar da ta kai matuƙa. Baka san me yasa ya haka ba, ko ka sani? La'alla wanda yake dariya yau gobe ya kuka, la'alla mai kuka yau gobe ya dariya. Inna ma al'usri yusra. Duk lokacin da ka shiga cikin tsanani, ranka ya ɓaci, ka damu, to Allah ya ce akwai sauƙi na zuwa. Kenan kaga sai wahala ta zo, sai jarrabawa ta zo, sai ƙarya ta zo, sai sharri ya zo, sai baƙin ciki ya zo, to daga nan kuma fa sai farin ciki ya zo, sai alheri ya zo. Dan Allah ya ce inna ma al'usr, sai da ya fara ambatan menene wahalan, ya fara ambatan menene baƙin cikin, ya fara ambatan menene damuwa, sai ya ce yusra, sai sauƙin ya zo. Shi yanzu wanda yake cikin sauƙi yake dariya, shi yanzu me yake jira? Ba ku faɗa ba, ba ku banci ayan ba ne? Ha, ai magabatanmu irin su Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, idan suna cikin damuwa da tsanani, to sai su koma tsammanin cewa to farin ciki fa na zuwa. In kuma suna cikin baƙin ciki da damuwa, to hankalin suna tashi. Lokacin da suke cikin menene farin ciki da damuwa, hankalin suna tashi dan sun san menene tsananin na zuwa. Ko ba gane da aka san yake ba ne? In kuma suna cikin damuwa, to sukan kwantar da hankalin, sun san me kenan, farin ciki na tafe, sauƙi na zuwa. Kun gane da matsalar take ba ko gane ba ne? A yanzu ire-ire na irin ku ba mun shiga damuwa ba, to mu nutsu mu gamsu cewa akwai farin ciki na zuwa. An gane da wai ko ba gane ba ne? Wallahi farin ciki na zuwa. Inna ma al-usri yusra. Duk wata wahala, duk wani kunci, to tare da shi akwai farin ciki. Don haka yaro, bari dariya, karanka ya kama wa zomo, bari dariya. Bari dariya. Karin magana ne. Wai Hausawa suka ce nine, a Turawa suka ce 9 days for the thief, 99 days for the thief, one day for the owner. Wai 99, kwana 99 kai tafi da na ɓarawo dai. Kwana 99 na ɓarawo ne, amma mai kaya rana ɗaya ne. Akwai hikima a ciki ai. Ɓarawo zai yi ta sata, zai ta sata kucin kwana 90, amma rana ɗaya aka kama shi, asiri ya tono, sata ta ƙare. Ko gane ba ne? Saboda haka ku yi haƙuri, ba wani abu. Sai sa ake so kullum musulmi ya zama mai ilimi. Wala idan kana da ilimi, duk musamman na addini, duk abin da ya faru a ban ƙasa ba zai daga maka hankali ba. Wai waɗansu da aka ba su labari har sun faɗi sun suma. Me abin faɗuwan? Me abin suman? Akan me? Duniyan gabaki ɗaya da akwai ta? To akwai lokacin da babu ita. Wallahi akwai lokacin da zai zo babu ita gaba ɗaya. Balle abin da ke ciki nata. Saboda ka ba wani abin tashin hankali a ciki. Ba wannan ba shine farau ba, balle kuma ya zama ƙarau. Ba farau ba ne balle ya zama ƙarau. Allah ku yi haƙuri, ba wani abu. Allah yakan jarrabi bawansa ta inda ya ga dama. Wani a jarrabe shi da dukiya, sonta, har ya halaka ransa.
Wani a jarrabe shi da son mulki har ya halaka kansa. Wani a jarrabe shi da son mata har ya halaka ta hanyar mata. Wani a jarrabe shi ta hanyar son cin abinci har ya je wajen neman abincin ya halaka kansa. Jarraba suna nan. Kai, wani ta hanyar son yaya da jarrabe shi ta hanyar yayan ma dai halaka. Saboda hakan nan Allah dai jarrabe wannan al'umma idan tashin kiyama ta yi kusa da Ya'juju wa Majuju jarrabawa ne, da Dajjal jarrabawa ne. Yawwa. Sai sa manzo Allah ya ce duk wani annabin da Allah ya aiko, duk wani manzo da Allah ya aiko, sai da wannan manzon yayi gargaɗi ma al'ummarsa cewa su yi hatara da Dajjal da zai bayyana a ƙarshen zamani. Duk annabawan sun wuce bai bayyana a zamaninsu ba. Duk manzannin sun wuce bai bayyana a zamaninsa ba. Manzon Allah ma da ya zo bai bayyana a zamaninsa ba. Har ma manzon Allah yake cewa inda zai bayyana a cikin ku yanzu a zamanina, ni na isar muku da sharrinsa. Amma in ya bayyana a bayana, to kowa ya ta kansa, kowa ya kare kansa kuma. Yawa, mutane da yawa za su zama kafirai, da yawa waɗansu za su ridda, zai sa ƙasa ta fitar da tsiro. An san wa ke fitar da tsiro? Ba Allah ba? To Allah zai biyo dujal dama in ya ce ƙasa fitar da tsiro ta tsirar. Wa yake sa sama ta yi ruwa? Allah. Allah zai biyo dujal dama ya ce sama, in ya ce sama ta yi ruwa sai ta yi. Wa yake kashe, wa yake rayawa? Allah. Allah zai biyo dujal dama ya kashe raya nan take. To waɗansu kaga haka sai su ce Allah ne, sai su masa sujada, to nan kuma sun zama kafirai. Yasa manzo Allah ce ku bambance tsakanin Allah da Dajjal. Dajjal idansa ɗaya ne, harari garki, amma Allah idansa ba ɗaya ba ne, idansa garau suke. Manzo Allah ya taba waɗansu siffofi da za a bambance tsakanin Allah da Dajjal. To mai ilimi zai gane in ya bayyana a zamaninsa, zai gane wannan ba Dajjal ba ne. Eh? Bai da gane Dajjal ba Allah ba ne. Yawwa, amma sai da ilimi, ilimi kuma na addini wanda zai san siffan Allah. An gane wannan? Tayyib. Ci gaba malam. Ka karanta? Okay. Allah ya ce waqtarabal wa'dul haqq fa idza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru. Ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna. Allah ya ce alkawari na gaskiya, lokaci da Allah ya saka ba sabawa, Allah ya ce yayi kusa. Lokaci ne, time ne aka saka tabbacacce kuma ba za a saba shi ba, amma Allah ya ɓoye lokacin, amma kuma ya ce yayi kusa. Wani lokaci kenan? Tashin kiyama. Mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Ba wanda ya san lokacin da za a yi tashin kiyama sai Allah, amma dai Allah ya ce yayi kusa. Iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Allah ce tashin kiyama yayi kusa. Manzo Allah ce bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini. Manzo Allah ce an aiko ni lokacin da tashin kiyama yayi kusa, tsakanin su bai wuce tsakanin yar tsakiya da wannan yar ƙure ba ko manoniya ba. Bambancin kenan ke tsakanin tashin kiyama yayi kusa. To ka duba daga lokacin manzo Allah zuwa yanzu ma wajen shekara 1400 gashi bata tsaya ba. Wai idan aka auna da lokacin baya da ya wuce da wanda ya rage a yi tashin kiyama, to lokacin baya ya fi yawa, na gaba ɗan kaɗan ne. An gane kusancin tashin kiyama? Baya ana nufin gobe ko jibi ba. A'a, Allah shi ya san lokacin da tashin kiyama zai tsaya, amma kuma tabbas ba kokonto ba shakka zai tsaya. Tashin kiyama za a yi ta a nan duniya kuma. Waqtaraba wa'adul haqq, lokacin tashin kiyama yayi kusa. Idan tashin kiyama ɗin nan ta yi kusa, fa idza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru.
Ranan idanun kafirai zai zama cikin kaskanci, za su zama cikin kaskanci, wulakanci. Ka san idan mutum ya shiga cikin wulakanci, daga idonsa ma za ka gane, idonsa zai kifi-kifi, bai iya daga ido ma a gan shi sosai, saboda yana cikin kunya da kaskanci. To kafirai za su kaskanta, za su walakanta a ranar tashin kiyama, saboda kafircin da suka yi, saboda saba ma Allah suka yi. Amma mu'mine suna cikin annashuwa, suna cikin annashuwa da jin daɗi da ƙarfin gwiwa, sun san makomarsu aljanna ne. Allah ka samu a cikinsu. Ranan kafira suke cewa ya wailana, ya kaitansu, ya bonansu, ya shiga ukunsu, ya shiga azabansu. Qad kunna fi gablatin min hadha, suka ce mun rabkana, suka ce sun rabkana da wannan rana tashin kiyama, yasa ba su mata tanadi ba. Sun rabkana, sun rayu cikin kafurci, sun mutu cikin kafurci, sun rayu cikin saban Allah, sun mutu cikin saban Allah, sun zama rabkanannu gafalallu. To ga ranar ta tsaya, su da kansu za su cewa sun rabkana ga wannan rana. Qad kunna fi gablatin min hadha, mun rabkana, ba mu yi tanadi ba, ba mu yi shiri ba. To sai kaka kuma bal kunna zalimin, suka ce da haka ba suka zama azzalimai, suka zama kafirai, ba su bauta ma Allah ba. To kaji abin da zai kasance ran tashin kiyama, kafirai da kansu za su ce su sun rabkana. To kada kai a matsayinka na musulmi ka rabkana, ka gafala dan neman duniya, ka manta da wannan rana mai muhimmanci, ranan nadama, ranan kuka, ranan da za a nemi gudu ba wurin gudu, ranan da za a nemi agaji ba mai agaza maka, kowa yana cewa nafsi nafsi, ta kaina ta kaina. Ranan da uwa ba ruwanta da ɗanta, ranan da ɗa ba ruwansa da uwarsa, ranan da uba ba ruwansa da ɗansa, ranan da ɗa ba ruwansa da ubansa, ranar da bafaje ba ruwansa da sarki, sarki ba ruwansa da bafaje, ranar da gwamna ba ruwansa da odalansa, odalansa ba ruwansa da gwamna. Kowa yana neman gudu kuma ba wurin gudu. Wala tahina manas, ba wurin fakewa, ba wurin tsira. To kar ka yadda, kai wa kanka sutura, kai wa kanka tanadi, ka bauta ma Allah da gaskiya bisa tauhidi, bisa aqida, don ka samu ka tsira. Kar ka mutu a hayaniya, kar ka mutu a rabkanuwa, kar ka yadda, kar ka yadda. Yawwa, Allah ya rayar da kai, ya girmar da kai, ya aiko maka annabi, ya zo da littafi, an isar maka da saƙo, baka da wani hanzari kuma. An rayar da kai har ka balaga, shari'a ta hau kanka, annabi ya zo, manzo ya zo, littafi ya zo, an yanke maka duk wani hanzari, an yanke hanzari. In ka tafi wuta, kai ka kai kanka, in ka tafi aljanna, kai ka kai kanka. Yawa, ya rage maka naka. Yawa, faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur, inna atadna lizalimina nara. Wanda ya so yi imani, wanda bai so bai kafurta, ya rage nasa. Allah dai mai adali ne, ya baka zabi, ya baka zabi, bai tilasta ka ba, kana da choice, na da zabi, ko kai kafurci ko kai musulunci, ko kai da'a ko kai sako. Yawwa, an baka zabi. Yawwa, kai ka sani, ko ka zabi wuta ko ka zabi aljanna. Yawwa, ko ka zabi rahama ko ka zabi azaba, ya rage naka. Mu je gaba malam.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Na'am, Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Yahudawa ‘yan shubuha sun sa shubuha a wannan aya. Kasan suna bibiyan manzon Allah kuma suna jin larabci, musamman Yahudawan Jaziratul Arab suna jin larabci, kamar yadda Yawanci arnan ƙasar nan suna jin Hausa, musamman wanda suke rayuwa a arewa suna jin Hausa. To Yahudawa da suka zauna a Jaziratul Arab suna jin Larabci. Idan Qur'ani ya sauka suna fahimtar me yake cewa. Lokacin da wannan aya ta sauka suka fahimce ta, sai suka kawo shubha. Kun san me shubha? Rudu, hayaniya, don a rikitar da kwakwalan wawaye, don a rikitar da kwakwalan jahilai. Bari mu yi fassaranta ku ji, kafin ku ji rudin da suka kawo. Allah ya ce innakum, lalle ku kafirai gaba ɗayansu, musamman mushrikan Makka, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, hasu jahannama, hasabu makamashi ne na wutan jahannama, wai itacen hura wuta ne na jahannama. Ku kafirai da abin da kuke bautawa, antum laha waridun, kuma sai kun shige ta ita wutan. Ku abun da itacen hura wutan jahannama ne, makamashi ne. An san makamashi ko? In zaka yi wuta, zaka hura wuta, ba itace ne, ba ciyawa, ba abin da za ta ci, to me za ta ci wutan? Dole ka tanadar mata abin da za ta ci. To wai kafirai da abin da suke bauta mata su ne makamashin wutan jahannama, da su da arura ta ta samu abinci. Suna jin wannan aya sai suka ce, to ai mun yi bautan Uzairu, kuma ai musulmi ku kun yadda Uzairu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ce mun yi bautan Annabi Isa, kun ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. To kun ce kuma da mu da abin da muke bautawa makamashin wuta ne. To kenan kaga da Uzairu, Annabi Isa su ma makamashin wuta ne. Kun gane shifan ko ba gane ba ne? Ko ba gane ba ne? To wani raddi da ku mayar musu? Mai raddin? To mai raddin? Gashi dai sun yi magana. Mai raddin?
Bauta da suka yi wa Annabi Isa da Uzairu, ai gumakansu ne suka sassaka,
Bauta da suka yi Annabi Isa da Uzairu, ai gumakansu ne suka sassaka, ba shaksiya nasu ba ne.
ainihin shaksiya za su bari su.
Eh, kai ma ka ce wani abu, sai wani kuma. Alan.
Da Uzairu da Isa ba su ce a bauta musu.
Da Uzairu da Isa su ci abauta musu ba, haka ne? Tayyib, kai ma ka kokarta. Annabi Isa bai ci ai bautansa ba, Uzairu bai ci ai bautansa ba, su ne suka zaba mu kansu suka bauta musu. Da haka Annabi Isa kenan ya kuɓuta, Uzairu ya kuɓuta. Kamar yanzu wanda suke zuwa kabarin Shehu Dan Fodiyo suke bauta, suke roƙonsa. Dan Allah Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya ce a roƙe shi? Shi Allah ne? Bai faɗa ba. Da haka Annabi Shehu Dan Fodiyo ya kuɓuta daga bautan da jahilai suke masa, ya kuɓuta daga roƙon da ake masa koma bayan Allah. Da haka Annabi Isa ma ya kuɓuta. Wannan amsa ne. Wani kuma duk gashi duk sun kokarta, duk malamai sun ba da wannan. Wani abu na uku shine a jikin lafazin akwai kalmar da Allah ya amfani da ita, wadda da suna da ilimi na larabci da sun fitar da Annabi Isa, da sun fitar da Uzairu. Menene? Wace ci kalma ce? Yace ma masdariya ma. A larabci ana amfani da ma ne ligairi aqil, ligairi uqala. Amma mai hankali fa al'aqil man. Allah bai ce innakum wa man ta'buduna ba, sai ce wa ma. Ko gane ba ne? Kun gane da abin yake? Yanzu zan iya cewa ma haza, ma in yi amfani da ma. Zan ce ma haza wannan? Sai ce man haza. Tunda shi mai hankali zan ce man, ya amfani da man. Amma wannan fa ma, wannan fa ma, duk abu marar hankali ce ma haza. Amma mai hankali ne fa man haza. An gane wannan? To Allah da hikimansa sai ya ce wa ma, sai amfani da kenan ma, bai ce wa man ba. Ashe ya nuna kenan ana magana da marasa hankali, itatuwan da aka yi bautansu, duwatsuwan da aka yi bautansu, Gumakan da aka gina su aka yi bautan su, haka kenan Annabi Isa ya fita cikin su, Uzairu ya fita cikin su. An gane wannan? To wannan shine. Innakum wama ta'buduna min dunillahi, ku kafirai da abin da kuke bauta koma bayan Allah, hasabu jahannama, makamashi ne na wutar jahannama da shi za a hura ta, kuma antum laha waridun, tabbas sai kun shiga cikin wutar jahannama in kun mutu. An gane wannan? Allah tsare mu daga wuta. Ci gaba malam.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Na'am, Allah ya ce law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Allah ya ce da abubuwan da kuke bauta musu na gumaka da sun cancanci a bauta musu, da su ɗin Allah ne kamar yadda kuka riya, ma waraduha, da ba wanda ya saka su a wuta. Ka sa Allah a wuta? To a yake nan shigan waɗannan gumaka tare da su wuta ya nuna ba abun bauta ba ne, ba cancanci abota ko ba alloli ba ne, ko gane ba ne. Kamar yanzu Ibrahim Inyas ne, in zan baka misali, ba ana ce masa Allah ba ne? To me yasa ya mutu? Allah ya mutu? Wa zai kashe shi? Allah ba shi ke rayawa, mutuwan a hannunsa take, kuma ta ɗauke shi, kuma ta kashe shi. Kaga ya nuna ƙarya ne, Ibrahim Inyas ba Allah ba ne, hayaniyar banza ce, ba Allah ba ne. Inda Allah ne da bai mutu ba, da bai rashin lafiya ba, da bai je neman magani ba, da bai ci tuwo ba, da bai yi bacci ba, da bai aihu ba. Duk abin da ɗan adam yake yayi su, yayi su. Haka ba Allah ba ne. Yawwa, ba wani Allah sai Allah. Allah shi kadai ne Allah. Baya da kini, baya da waziri, baya da makamanci, ko a siffarsa ko a sunansa ko a zatinsa. Wannan ita ce aqidar mu. An gane wannan? Allah ya ce wa kullum fiha khalidun, in kuma sun shiga wutar za su dawwama, su kafiran da abin da suka bauta masa za su dawwama, ba ranan fita. Musulmi ne in ya shiga wuta zai fita. Musulmi in ya shiga wuta saboda sabon da yayi, ko don zina, ko don shan giya, ko don sata, ko don ƙarya, ko don sama da faɗi, ko don 419, ko don nuna fin ƙarfi, in ya shiga wuta zai fita. Matukan dai akwai daidai da ƙwayan zarra na imani, to in ya shiga zai fita. Amma dai ba a san biliyoyin da zai a cikin wutan ba kafin ya fita, ba a sani ba. To Allah ka tsare mu shiga wuta koda da na sakan ɗaya ne. Eh, Allah ka raba mu, Allah ka sa mu aljanna ce makoman mu, da mu da iyalan mu da dukkan wani musulmi. Yawwa, ba ma fata wani mai mutum ya je wuta, ba ma fata. Ta in ta kama ya je, to Allah ya sa ya samu ceton manzon Allah. Yawa, dan manzon Allah zai ceto. Na'am, ci gaba.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Allah ya ce lahum fiha zafir wa hum fiha la yasma'un. Allah ka raba mu da wuta. Allah ce idan an sa 'yan wuta a wuta, akwai wani ƙugi, wani ƙugi da yake fitowa daga ƙirjinsu, shine zafir, nishi da kakaci. Ina jin akwai wani bidiyo da audio, wani audio da na aka taɓa turawa intanet, ina jin ko a Rasha ne, a wata makabarta. Ka ji shi ko? Ka ji ko? Ka ji irin ihun da yake fitowa ko a makabartan? Zafir, wani ƙara daga ƙirji ne ya nuna mutum ya shiga cikin azabar da tafi ƙarfin hankali. To haka 'yan wuta, wannan ƙagagin da sauti mai tsananin haka dai dawwama yana fito a cikinsu. Ba za su mutu ba, ba kuma za su rayu ba. La ya mutu fiha wala ya haya. Ba mutuwa, don ita ma mutuwa an yanka ta, an kashe ta. A duniya ne 'yan Azaba ta kai maka tsanani sai ran ya fita ka mutu. Amma a lahira duk azaban da maka ba za ka mutu ba, sai dai kai ta ɗanɗanawa haka. To akwai wani sauti, shine wannan sauti ake ce masa zafir, kakaci daga ƙirji yake fitowa. Allah kaɗai ya san iya abu, haka mutum zai ta zama azaba. Haka Allah ya ce wahum fiha la yasma'un. A cikin wuta ba mutum ba zai ji sauti komai ba sai wannan ihu din kawai, bai jin komai sai wannan ihu din kawai. Kowa na yi, kowa na yi, kamar ƴan kurkuku ne, yunwa ta dame su, ɗakin kowa ya kama ihu kamar zai mutu ko dan ishirwa. To haka ƴan wuta suke. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu. Na'am, ci gaba.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Allah ka sa mu ne, Allah ka sa mu ne waɗannan, Allah ka sa mu a cikin su. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Allah ce bayina na ƙwarai da muka yi musu muwafaka, suka bi gaskiya, suka yi kyakkyawan aiki a duniya, ula'ika anha mubadun, suka sun nisanta, an nisanta su daga wutan jahannama, suna can a aljanna, ba ruwansu, ba ruwansu da wuta. Sun yi kyakkyawan aiki, sun bauta ma Allah shi kadai, sun bi manzon Allah, sun bi sunnarsa, ba su cutar ba, ba su cutar da kowa ba, ba su haɗa Allah da wani ba, ba su yi fashi da makami ba, ba su yi fashi da mukami ba, sun yi adalci. Ula'ika anha mubadun. Allah ce waɗancan kan da a nisanta su daga wutan jahannama, ba su ba ita. Allah ka samu a cikin su. Allah ya musu muwafaqa, sai ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, wato waɗanda muka riga muka musu muwafaqa, muka ɗora su akan daidai, suka yi imani na gaskiya, ta ulaika anha mu'ubad. Anha me kenan? Ai jahannama. Suka sun yi nisa da ita. Suka sun tsere mata, ba su ba ita. Ba su ba ita. Allah ka nesanta mu daga wutan jahannama. Ci gaba malam.
لا يسمعون حسيسها.
Kaji
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una hasisa, motsinta ma ba za su ji ba, karanta ma ba za su ji ba, sautinta ma ba za su ji ba. Ka san wutan jahannama in kana tsakaninka da ita shekara 500 za ka riƙa jin sautinta da warinta, kamar magana tana jawo ka. To su kan yan aljanna la yasma'una hasisa, ba za su ji karanta ba, ko motsinta ba za su ji ba. Suna cikin nutsuwa, shiru, ba fauda, ba hayaniya. Hatta a nan duniya idan ana wata hayaniya, idan Allah ya keɓance ku sai ga ku ba ku jin komai. Kun ga duk hayaniyar da aka cikin gari ɗin nan na murna ana kashe-kashe, wala mu nan Dutsen Tanshi lafiya kalau, lafiya kalau, ba hayaniya. Hatta masu wannan yawon murna ba sa shigowa nan lungun, sai dai ta can suke wucewa. Me ya kawo haka? Karantarwa ne. Kuma duk kashe-kashen da aka kashe mutane saboda 15 a cikin garin nan, ɗaya ba kashe ba Dutsen Tanshi, ɗaya ba daka ba. Mu gode ma Allah. Mun zama kenan la yasma'una hasisaha. Hayaniyan da aka yi mu ba mu waji ba. Mu gode ma Allah, zaman lafiya ni'ima ce. Allah ce kai wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Su ‘yan aljanna ɗin nan za su dawwama a cikin ni'ima, kuma duk abin da ransu yake so ba zai ƙare ba, ba zai yanke ba. A duniya na duk kuɗinka, duk muƙaminka, duk sarautarka, akwai abin da da kuɗinka kana so ba za ka samu ba. Ko a ce ya ƙare, ko kuma ba season ɗinsa ba ne, ba lokacinsa ba ne, kuma dole ka jira sai lokacinsa ya yi. Ko ba ku gane ba ne? Yanzu kwanan nan ba muna ɗan cin kaɗe ba, kaɗanya ba, To yanzu ka ci mana ko da kuɗin ka, ai da a jikin masallaci ake kawo nan, ka saya ka ci, yanzu ka ci mana. Ina yake? Lokacin sa ya wuce. Duk kuɗin ka ko ba inda zaka samu. Amma aljanna fa baya karewa. Da'iman ne. Da'iman bai karewa. Yanzu ne wanda babu shi a wannan lokacin, ku gaya mu da me da me babu shi yanzu. Wanda ba season ɗinsa ba ne, ba lokacinsa ba ne. Ɗanyar gyaɗa. Yanzu aka samu ɗanyar gyaɗa? Babu. Gujiya, ɗanya da faffiya za ka same ta? Babu. Ba lokacinta ba ne. Kuma ko nawa ka cire ba za ka samu ba. Amma in nema aljanna ne ba zai yanke ba. Ba zai yanke ba. Allah ba zai yanke ba. Ba zai yanke. Akwai lokacin da mangwaro ma za ka nema ka rasa a wani garin ko a wata ƙasan. Amma ina, kayan aljanna baya yankewa, baya yankewa. Ci gaba.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allahu akbar. La yahzanuhumul faza'u malaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Allah ce ran tashin kiyama in ta tsaya, kafirai suna cikin tsoro da rikicewa da tashin hankali, amma mu'minai ba su ba sa cikin wannan. Mu'minai ba sa cikin tsoro, ba sa cikin tashin hankali. A'a, mala'iku ma suna taron su, suna marhaban da ku, suna marhaban marhaban, sannunku da zuwa, kuna cikin ni'ima, kuna cikin annashuwa. Dama yau ku mu'mini Allah ya muku alƙawarin wannan rana, ya muku alƙawarin wannan ni'ima. Mala'iku da suka taron mutane in za su shiga aljanna. A lokacin kafirai kuma suna cikin tsoro, suna cikin tashin hankali, wutan jahannama na fisgo su kamar magnet. Saboda hakan nan ranar tashin kiyama muminai ana musu sannu da zuwa, ana musu barka, ana taya su munna. Suwa mu suke musu barka da yau? Suwa suke taya su murna? Mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah suna nan a watse, ana suna cewa udkhuluha bisalam, ku shiga da aminci. Su kuma kafirai ana tura su, ana ingiza su kamar mai laifi ne ya zo hannun 'yan sanda, ana duka, ana tura cikin sel. To amma su muminai ana musannu da zuwa, ya marhaba, ya marhaba, you are welcome, you are welcome, you are welcome. Da haka za shiga cikin aljanna. Allah ka samu a cikin su. Ci gaba.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
Tayar mana janareto. Na'am, Allah ya ce
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Yawma nadawi samaa ka tsayi sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ce za mu naɗe sama yadda ake naɗe takarda in an gama rubutu, ka naɗe ta hakan nan.
Haka ranar za a naɗe sama. Kun ga sama ɗin nan ko? Naɗe ta za a yi kamar taburma. Kamar mai rubutu in ya gama rubutu ya naɗe takardan ya ajiye, to sama nan za a naɗe ta. Tsaf Allah zai naɗe ta da hannu ɗaya. Za a naɗe ta. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce kamar yadda muka fari farkon halittan ku haka za mu mayar. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ce daga ƙasa na halicce ku, za ku mutu in mayar da ku cikin ta, wata rana kuma sake ta da ku daga cikin ƙasa ɗin. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka halicce ku da farko aka samu da ake dawo daga halittan ku. Allah ce ba wani abu mai wahala a ciki, ba wahala, ba abin da zai gagare mu inji Allah. Wa'adan alaina, Allah ce kuma alƙawari ne yayi wa kansa, sai yayi haka, sai ya dawo da halitta, sai ya mata hisabi. Kuma inna kunna fa'il, Allah ce tabbata za mu aikata haka, babu ja. Wanda ya fara farkon halitta an maida ita ba wahala ba ne. Yawa, duk wanda aka busa masa rai za a sake raya shi. Na'am, mun kwana aya ta 104, ta 104. Insha Allah gobe za mu tashi aya ta 105 a cikin suratul anbiya. Muna da karatu na dare. Karatun dare a ina za mu tashi ne kane? Wa riƙe mana ne? Ko sai mun tambayi alaran ma din. A karatun dare ina jin muna ainihin ƙasa-ƙasa ne nan, surori na ƙasa-ƙasa ɗin na yadda nake gani. Bari dai mun zo ma tambayi alaran ma Abubakar, ina jin ya sa alama. Bismillah, mana karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina tambaya batun azumi ce, me hukuncin azumin mutumin da yake munanan maganganu, wato alfasha da kuma maganganun batsa da marasa.
An sha ba da wannan fatawa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Can wanda yake azumi yake maganganu na banza, maganganu na batsa, mai ganganu na shegantaka, maganganun da Allah baya so, maganganun da shari'a bata yarda da su ba. Cewa in ma bai ɓata masa azuminsa ga baki ɗaya ba wannan maganganun, to zai rage masa ladan azuminsa. Maimakon zai samu 100 ƙila ya samu 70 ko 60 ko 80 ko 20 ko 10. Wani ma ruwan banza dai yi, ya yi wahalan banza babu lada, ba za a sa shi a cikin kyakkyawan aikinsa ba, saboda ya yi maganganu na batsa ya ɓata. Sai za ki so mai azumi ya yawaita karatun Ƙur'ani, ya yawaita ambaton Allah, abin da ake so mai azumi kenan ya yi. Kamar tsarakan nan wanda yake maganganu da ba su dace ba, idan ya rasa azuminsa ga baki ɗaya, shi ya jawo. Na so ka rufe ka kame bakinka. Ci gaba, karanta mu je na gaba.
A wani kuma tambayar, me hukuncin mutumin da ya saci kayan sata?
Ban gane ba. Wato yadda ya siyo aka sayar kenan, sata ta saci sata. Dukansu masu laifi ne. Dukansu. Da ɓarawo na ɗaya, da ɓarawo na biyu duk ɓarayi ne, ko duk musu hukunci. Lokacin da shi mai satan ya sato, ai kayan ba nasa ba ne. Ko nasa ne? Ba nasa ba ne, kaga da ya masa hukunci. Shi ma wanda ya zo ya sace ɗin nasa ne? To shi ma da masa hukunci. In sun kai dubu, in sun kai miliyan, in dai ba mutum kayansa ne ya ɗauka ba, to sai ya masa hukunci. Shari'a bata yadda ka ɗauki kayan da ba naka ba ne. Bata yadda ba. Ka ɗauki kayan wani? Yanzu abin da aka yi kwana na ai sata ne. Ko ba sata ba ne? An sa mun ƙuri'ata, an sa maka Malam Sagiru, sai aka ɗauki nawa aka baka, aka ɗauki nawa aka baka, saboda nawa ya fi naka yawa, kaga sata ne. Sata ce, kuma fashi ne. Sai sa muke roƙonku, alhamdulillahi, kaya ya tsinke a gindin kaba. Cikin Ramadana muke, lokacin amsa addu'a. Ya Allah, ya Allah, mu ba mu ce na ba. Duk wanda ya zalunci, Allah kama shi. Bakinta kenan kawai. In ka san baka yi zalunci ba, ba ruwanka. Addu'a mu bai shafe ka ba. Amma in wanda ya zalunci, Allah muna roƙonka don girman zatinka, Allah kama mana shi. Tunda kai da kanka Allah ka haramta zalunci, ka sakan ya shi kuma a tsakaninmu haramun. To wanda ya yi shi dama Allah alƙawarin da ya kama shi, to mu muna addu'a ne Allah ya gaggauta kama shi. Dama ko ba mu yi addu'an ba ma Allah zai kama shi, amma mu abin da muke addu'a yanzu a gaggauta kama shi. Wannan shine gaskiyar magana, ba no compromise fa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Wallahi mu ba mu sulhu da azzalumi. Eh, yawa. Wai journey start now. Start now. Tafiyan yanzu ta fara. Gwagwarmaya ba ta karewa. Struggle continue. Wallahi. Ba ma sulhu da azzalumi. Wallahi ba ma yi. No going back. Wallahi wannan shine gaskiyar magana. Dan hakan nan duk wanda ya je mu ka ɗaga hannu kai addu'a. Ka ce ya Allah, duk wanda ya zalunci dan albarkacin wannan wata Allah kama shi. Sai sa na ce muku kaya ya tsinke a gindin kaba. Kuma wallahi dubbai suna yi. Wallahi dubbai suna yi. Har wajen jiha, har wajen ƙasa. Ci gaba.
A wannan ma game da satan da yake cewa me hukuncin mutum da ya saci kayayyakin da suke haram kamar kayan kaɗe-kaɗe ko kayan shaye-shaye?
Wanda ya saci kayan kaɗe-kaɗe, ganguna, ba a yanke masa hannu. Shi dama a shari'a ganguna an ce a halaka su ne, a fasa su. To amma laifin da za a ce kawai ya yi shi ya ɗauki doka a hannunsa, ba shi ya kamata ya fasa su ba, gwamnati ne ya kamata menene ta fasa duk wani kaya na saɓon Allah a ban ƙasa. To ba ta yi ba, shi ya yi. To illa iyaka kawai a dokan duniya ne da a tuhume shi, amma ba a dokan Allah ba. A dokan Allah bai yi laifi ba. Ko ku gane ba ne? Ku bambance dokan duniya da dokar Allah. Dokan Allah takan hau mutum ne in ka saba ma Allah. Ko gane ba ne? Haka nan kayan kaɗe-kaɗe haramun ne a mallake su, haramun ne ka ci gadon su, haramun ne a baka kyauta, haramun ne ka bayar da su, su halaka su ake. To ka samu dama ka fasa, iyaka gwamnati za ta iya tuhumar ka, ta ce ka ɗauki doka a hannunka. Kun gane? Inda ƙasar musulunci ne ba za maka komai ba ma. To ƙasa ne ba ta musulunci ba, mu kuma da mu ce ka je ka ɗauki doka a hannunka zuwa cutar da kai ba. Ko gane ba ne? Ka ce ai malam ne ya ce in je in fasa babu komai. A'a, ni ban ce ka je ka fasa ba. Yawwa. Amma dai a shari'ance in ka fasa babu komai. Ko gane da abin yake ba ne? A shari'ance babu komai in shari'ar musulunci ne. Yawwa. To ka san nan ba shari'ar musulunci ake ba, za a hukunta ka ne shari'ar bature. To ka kuma za a cutar da kai. Ko gane ba ne? Amma in imanin ka ya kai, za ka fasa din a cutar da a hukunta ka a shari'ar bature, za ka iya ɗauka, shi kenan sai ka samu lada ma. Yawwa. Ci gaba.
A wannan kuma tambayar hukuncin reno kuma ajiye waɗansu dabbobin da na dawa a gida kamar biri, mutum ya sa keji yana ba shi abinci.
Ajiye mene?
Biri, reno, biri da reno.
Eh. Ya yi renon biri kuma saboda me? Ban gane ba.
Wai hukuncin mutum ya ɗauko biri kamar ya sa shi a cikin keji yana renon shi yana ba shi abinci.
Eh, shi ne ce ai ina tambayan ka daidai ya kiyauta biri akan me? Ai ina ke tambaya. Ai amsa za ta biyo bayan abin da mene bayani akan abu. Kaman ya kiwon biri yayi me da shi? Na farko cin biri haramun ne. To akan me dai ajiye shi? Ya faɗi shi da kansa me ajiye birin. Don shi ne da mu ba shi hukunci ai. Akan me dai ajiye biri a gidansa saboda me? Eh? Akan mene? Biri yana gadi ne? Wai biri na gadi ne? To bai dace mutum ya kiwon biri ba. Bai dace ba. Awa, bai dace ba, a shari'a bai halatta ba kai kiwon biri. Duk abin da ba za ka yi amfani da shi ba, bai halatta ka kiwata shi ba. Awa, musulunci ba addini na wasa ba. Bai dace ba. Awa, bai dace ba. Shikenan, ci gaba. Lokaci ya cika? To, a ji a sha ruwa lafiya.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai da daddare.